Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 48.
Haka yake.
Za mu shiga cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Shi wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, kakku manta, littattafan su Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai, muka ce akwai ƙarya ciki, akwai maganganun da sun saba wa Alkur'ani. Muka ce duk abin da ya saba wa Alkur'ani ba daga Annabi yake ba. Annabi ba zai kawo Qur'ani kuma ya kawo wata magana da ta saba ma Alkur'ani ba. Abubuwan nan guda uku, da ta'addanci da batanci ga manzon Allah da kuma mi saba wa Qur'ani, duk bai cikin tsarin addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Sai aka ce a'a, ai lalle duk abin da ke ciki, musamman su Bukhari da Muslim, aka ce wai fassara Qur'ani suke. To shi yasa muka fara hadisan nan, yanzu mun zo guda 48 a cikin hadisai 100. Yau hadisin yau da za mu kawo cikin Sahihul Bukhari, Almujalladu Salid, hadisi na 5235.
5,000.
Da 235 ba. Shi cewa aka wai gidan manzon Allah, wai 'yan daudu suna shiga cikin gidan wurin matan kuma su zauna su riƙa zancen batsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai gidan manzon Allah fa, wajen matan, 'yan daudu, dan daudu ya shiga ya zanna ya riƙa yin zancen batsa wurin mata maza. Ga ai a cikin Bukhari. To tambayar farko, shi wannan labarin me zai taimake mu a addinin Musulunci? Kuma ya karyata ayoyi da yawa cikin Qur'ani. Za mu shiga ayoyin.
Alhamdulillah.
Na farko, mun daga Sahih Bukhari. Na farko muka ce an Zainab binti Ummi Salama, an Ummi Salama annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana indaha. Aka ce daga Zainab, wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wurinta, wa fil baiti muhannas, a cikin gidan kuma wani ɗan daudu ya shigo yana gidan, shi kuma manzon Allah yana wajenta, ita matai wajen kwananta yake, ɓangaren ta yake, shi kuma ɗan daudun ya zo wurinta. Faqala al mukhannas, sai shi wannan ɗan daudun ya ce li akhi Ummi Salma, ga ɗan uwan ita Ummi Salma ɗin, ƙaninta Abdullahi bin Abi Umayya, ya ce in fataha Allahu lakum ta'ifa gadan, ya ce gobe idan aka samu nasara wajen zuwa Ta'ifa, adulluka ala binti Ghailan, ya ce zan nuna maka wata mata kabilar Binti Ghailan, ya ce fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thaman, ya ce idan matan nan ta karato, to zaka ga ta fuskanto da abubuwa guda huɗu masu burgewa, in ta juya baya kuma zaka ƙirga abubuwa guda takwas masu ɗauka hankali. A'a, tambaye shi ne. Wannan magana tana faɗinta, faƙalan nabi, yana faɗinta, faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulanna hadha alaikum, wannan me zo nan cikin gidan? Tambaye shi ne. Shin hatta sahabban manzon Allah an ce in ma wata buƙata gare su Allah hana su shiga yayi? Yace wa iza sa'altumu
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Wa iza sa'altumuhunna mata'an, sahabbai in za su tambayi matan Annabi wani abu, to fas'aluhunna min wara'i hijab, sai dai su tsaya bayan shamaki su nemi izini su ce an so masu kaza. To ya za a ce mani kuma dan daudu shine yake shiga cikin gidan manzon Allah, kuma baka san wani abu ba? A cikin Bukharin kuma, wato shi kuma a mujalladi na 4, hadisi na 5885, sai aka ce kuma wai shi manzon Allah ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mutashabbihina wal mutashabbihat.
Ƙwarai ko.
Aka ce manzon Allah ya tsine ma maza masu kwaikwayon mata da mata masu kwaikwayon maza. Duk namijin da ke kwaikwayon maza, aka ce manzon Allah ya ce Allah ya tsine mashi. To tsinannun ne ke taruwa gidan shi kenan?
Ƙwarai ko.
Ina so in gane. Nan wani hadisin ne kuma ga yanan, shi kuma cewa ye la'ana Allahul mutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijali.
Sun yi karo.
Hadisin yayi karo da juna ai, tunda yanzu nan Allah an ci wanda yayi kaman maza da macen da ta yi kama ta yi siffar maza. To sai ya zama kuma nan an ce dan daudu ne mai maganan mata da sauransu suke shiga gidan manzo Allah, kuma suna zancen batsa, suna ba da labarin wata mata wani wuri cewa tana tahowa, in an kalle ta za a ga abu huɗu, in ta juya kuma a ga takwas.
Shi kuma Allah ce a'a, shi fa mumini, kullil muminina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Allah ya ce ka gaya mu mumine maza kar su riƙa wa mata kallo na wuce iyaka, su kame kansu, kul haramun ne.
Gaskiya ne.
To ina ya ka ƙirga abubuwan kuma ka ce kaga abu huɗu da tattaho da ta juya kuma kaga takwas. Wani lissafa, wani ne hudun, wai wani ne takwas din? Ai bayani mana. Eh? Abubuwan nan huɗu da suka taho na ina da na ina ne? Da aka juya kuma takwas ɗin waɗanne ne?
12 kenan.
12 kenan fa. Waɗanne ne? A yi bayanin su.
Gaskiya ne.
Ko manzo Allah da ya je ya faɗa ya ce kai, me zai wannan? Su ma mata aka gaya musu wa kullil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Su ma yadda aka yi wa maza doka kar su riƙa yin kallon wuce wuri ga mata, su ma matan aka yi masu wannan dokar.
Ƙwarai ko.
To yanzu tambayar da za mu yi, yanzu waɗannan ayoyin su ne za mu ɗauka mu yadda da su mu riƙe su, ko sai mu zudda waɗannan ayoyin kawai saboda mu daɗaɗa ma Bukhari rai, mu yadda da magana shi dole, ko kuma ka kafirta mu ko ka kai mu ƙara? Eh?
Ban ƙara.
Eh, gyare sarkin ƙara. Wai saboda kawai dan kana nan ina tsoron ɗauri. Billahi zai ƙasar ne muka fara ɗaure mutane kuwa.
Gaskiya ne.
Billahi duk ya mun kusa ɗaure kuwa, sai kurkuku na ko ina ya cika. Ina tabbatar maka.
Inda za a bi.
Eh, inda za a biye ba. To shine Allah ke tambaya nan, ya ce ga tsarin da ya ba da shi wa kullil muminina, can kuma kullil muminati. Shin ga maza Allah ce su kame kansu kasu riƙa kallon mata kallon da ya wuce iyaka, haka su ma mata. Sannan kuma can sai aka ce sahabbai in za su tambayi wani abu ma sai dai su aika.
Ƙwarai ko. Kuma zalikum adharu liqulubikum wa
Aka ce zalikum adharu liqulubikum wa qulubihinna. Wannan yafi tsarki ga zukatan su matan annabi, kuma yafi tsarki ga zukatan su ma mu'mine, haka Allah ya ce.
Gaskiya ne.
To ya za a yi kuma yanzu ku ce yan daudu ke shiga kuma suna zancen batsa? Eh? Saboda haka shafa labari shi ne wannan hadisin ya kare ku. Kuma yanzu tunda kuka ce yana fassara aya ne, ku ga mana wani aya ya fassara.
Ƙwarai ko, ga dai ayan da ya kare ta.
Ga ayoyin da ya kareta, ina ayoyin yanzu wanda ya fassara? Tunda kun ce shi hadisi yana fassara aya, yanzu ina aya da ta yi magana dan daudu yana shiga gidan manzo Allah ya zancen batsa?
Gaskiya ne.
Hmm? Haba mana, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma yanzu su malaman ba su bari ana shiga gidan nasu ai haka.
Ba su bari.
Ko malamin batsa gandun ƙarya na san bai bari a shiga mai zancen batsa.
Na.
Ya da je shi yayi ma mutane, amma bai bari wani ya shiga gidan shi yayi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To mu aje wannan.
Na'am.
Na kusa in daina mangaren masu ƙaryar sunna.
Da sharaɗi.
Saboda za su kawo ƙarshen abun kwata-kwata, domin shehin ƙwarƙwata ya yi wani bayani wanda idan aka bi wannan tsarin, ina tabbatar maku za a kawo ƙarshen mangara kwata-kwata. Duk da cikin maganai ya ɗan yi tuƙa da warwara, yana raddi ne kan hadisin nan da na kawo na cewa wai wani hadisi ne ya ce wai duk in talauci ya ma mutum yawa ya ƙara aure. Sai ya ce to a cikin hadisin ai ba inda aka yi magana haihuwa, kuma Allah sai ya kama shi kan ya ruhe bakin shi sai da ya kawo hadisin da ya magana tara 'ya'yan kuma, wanda yake cewa lallai tazawwajul wadudal waluda fa inni mukhasiru bikum al umama yawmal qiyama. Sai da ya kawo wannan hadisin, shi da kanshi ya kawo magana hadisin da ya ce a tattara 'ya'yan. To a cikin hadisin kuma yana bayani sai ya ce wannan na cewa wato in talauci ma yawa ƙara aure, sai ya ce aya ko wanda an ƙaryata wannan hadisin bai inganta ba. Bari dai mu sa abun sai mu mangari maganar. Bismillah.
Yace haka za ila an tazawwaja rabi'a, wai haka ya ci gaba da yi sai da ya mata huɗu. Wannan hadisi ba yadda za a yi da wannan magana, dan wannan magana kwata kwata ƙaryata alƙur'ani ne kan shi. Annabi shi ya kawo mana Qur'ani, littafi ne mai tsari, amma wannan magana cewa wai in talauci ya yi maka yawa ƙara aure, wallahi babu abin da ya halaka da arewacin Najeriya da wani ɓangare na Afirka kamar wannan, saboda wani mutum zai ce maka.
To assalamu alaikum yan uwa, kun ji abin da ya faɗa? To da na farko yadda za ku gane shiriritarsa da shirmansa. Da zai fara magana sai ya ce wai annabi ya ce a yi aure a haifi ‘ya'ya kwasa-kwasa. Amma a hadisin kwata-kwata babu magana haihuwa. Maganar aure kawai aka ce hadisin ya ce Mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, talauci ya dame shi, sai ya ce kai aure, ya sake zuwa kai aure, ya sake zuwa ya ce kai aure, har ta huɗu. Ba maganar haihuwa ba ce, hadisin babu maganar haihuwa kwata-kwata a cikinsa. Da farko shi wannan hadisi yana cikin Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, ruwayar Jabiru dan Abdullahi al-Ansari, ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallama yashkul faqa. Wani mutum ya zo wajen Annabi yana koka masa talauci. Fa amarahu an yatazawwaja, sai Annabi ya ce yayi aure. Wa huwa aqrabu shay'in ila ma zakartu. To maganar kamar yadda mai ruwa yake cewa ta yi kusa da abin da na faɗa, ma'ana yayi ta faɗa, yayi ta faɗa har aka kai matsayin mata huɗu. To wannan hadisi a wajen malaman musulunci bai tabbata ba. Imamu Zahabi a cikin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal da Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan suka ce hadisin a sanadinsa akwai mutumin da ake kira da Ibrahim ibn al-Munzir. Al-Hafiz Abu Hatim Razi ya ce laisa bi shay, shi wannan Ibrahim ibn al-Munzir bayi da wata kima ta a karɓi hadisinsa. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti ya ce la yajuzu an yuhtajja bihi, ba a kafa hujja da shi. Kun fahimci wannan? Shin Titibiri bai san cewa hadisin ba magana yake akan haihuwa ba, akan aure yake, ya cakuɗa maganar biyu, ko ya sani? Ya sani. Amma me yasa yi? Saboda ajanda ce ta arna rage yawan musulmai. Yawan mu yana tsoratar da su, ba sa son yawan mu. Kuma akwai hadisai ingantattu da Annabi ya ce ku yi yawa, zan yi alfahari da yawan ku. To wancan hadisan yake so ya rushe, sai ya biyo wannan. Da gangan ya haɗa hanyar guda biyu, saboda ajanda ce ta arna a kanmu, ya za a rage yawan mu. Tabbas ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathiru bikumul umama yawmal qiyamah. Ku auri matan da kuke so suke son ku, zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama, kuma masu haihuwa.
Ka ji ko? Yana karewa kuma sai ya kawo shi ma magana yawaita 'ya'yan. To inda Allah ya taimake mu, alama ta kawo lokacin da za mu daina mangara kwata-kwata. Ka san dalili, alaramma? Tun da dama mu abin da muka ce cikin hadisan nan akwai ƙarya. To yanzu ga hadisi na kawo wanda kuma na faɗi littafin da na gan shi, kuma littafin nan wanda ya rubuta shi haihuwar shi bana shekara 1024. Kuma kai yanzu ga ka ɗan zamaninmu ne, amma ka yadda cewa wannan hadisin ƙarya ne, duk tsohon wanda ya kawo shi. To yanzu misali sai mu ce ka ƙaryata Annabi?
Bai yiwa.
Ashe yanzu kama man za ku yi mai wannan aikin, tunda kai ma yanzu ka zaro ɗaya ka ƙaryata, ko ba haka bane?
Ƙwarai kuwa.
Kenan yanzu abin da za ku taimake mu shine a ɗauko Bukhari da Muslim ɗin nan mu zama na tacewa duk wani abu da ya zama ƙarya ne, yanda ka tato wannan guda ɗayan. To yanzu sai mu ci gaba da cire su, sai mu ware, sai mu dawo mu yi Bukhari sabon alkawari, Muslim sabon alkawari, wanda ba wannan ƙarerayin ciki.
Gaskiya ne.
Ko ba gane karatun ba?
Ƙwarai ko.
Tun da yanzu su ma gaya sun yadda ai. Yanzu duk tsohon wanda yanzu kai ka tabbata shi wannan Imamul Khatib wanda shi ya kawo mana wannan hadisin a cikin wannan littafin, wanda haihuwar shi shekara 1024, kai ka tabbatar ya girme ka, kuma ya fi ka daraja a ɓangaren ilimi, tun daga abin da ya rubuta ana ta amfana da shi. Ko ba haka bane?
Ƙwarai ko.
Ya fi Bunsuru da babbar riga daraja.
Ƙwarai ko.
Ya fi Malam Tunkuza daraja. Ya fi Farfesan Zato daraja, ko bai hisu ba?
Ya hisu.
To yanzu tun da duk sun fi waɗannan daraja, amma yanzu ka yadda ka ƙaryata hadisin da ya kawo, kuma hadisin nan an ce ma daga Jabir ɗan Abdullahi, sahabin manzon Allah, amma ka bushe hitila kai ma ka ce ƙarya ne. To yanzu sai mu ce ka ƙaryata Annabi? Shi yasa wata sa'a Kirista suka yi ku adalci. Kaga su Kirista da sun ga 'yan matsaloli sai su cire su yi ga sabon alkawari, ga tsohon alkawari. Amma ku kuma sai kuka riƙe Bukhari da Muslim kim da kim, kuka ce dole ko mu yadda gaskiya ne ko a daure mu.
Gaskiya ne.
Da haka kenan yanzu tambayar da zan yi maka, kai yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kace a haifi 'ya'ya a tara sai ya alfahari da su, to yanzu 'ya'yan da mahaifinsu ma bai yin alfahari da su, kuka yake yi, su ne shi kuma annabin sai alfahari da su?
Wallahi gaskiya ne.
Kaga yanzu misali garin da kake ai Kano ne, dukkan arewacin Najeriya ana alfahari da Kano, kuma kowane fanni kake, To kana da mutane a Kano. In kai ɗan kasuwa ne, kana da iyayen gida a Kano.
Dole ne.
In kai malami ne, kana da iyayen gida Kano. In kai alaramma ne mahaddacin Alkurani, ka san akwai iyayen gidanka a Kano. Kowane fanni kake, ka san Kano uwa ce. Amma yau Kano ba ta da matsala kamar matsalar daba.
Ƙwarai ku.
Ko kai inda kake bada karatu, na san kana tashi gida kake tafiya, in ka sake ka kai dare wannan wuri inda kake, sai an sare ka an san ma waya.
Tabbas. Ƙwarai ku.
Ko ba haka bane? To yanzu wannan wanda ya sare ka ya an san ma waya, shine annabi zai albari da shi? Ko da ɗa mai tarbiyya?
Ɗa mai tarbiyya za a yi.
Kai yanzu misali ba tarbiyya ka samu, me ya hana kai daba kai sara su kanka an shi waya? Saboda ai tarbiyya da ka samu gwargwado, duk da bayan an gama baka tarbiyya kuma daga baya ka samu matsala ka gurɓace ka tai wurin masu ƙarya sunna kuna ma annabi ƙarya, duk da lalacewa ce.
Lalacewa ce.
To amma kana da dama dama, ko ba haka bane?
Tunda ba makami.
Eh, tunda ba makami hannunka, baka kai ga ɗauka ba. To tambayar da zan yi maka shine, shin tunda yanzu kun yadda yanzu kirikiri ga littahi an mashi wasali, an rubuta sunan manzon Allah, an haɗi sahabban manzon Allah, aka ce daga Jabir, amma ka kalli wannan hadisin ka ce ƙarya ne, yanzu na maka adalci na ce ka ƙaryata annabi? Hmm? Ya kamata mu maido hankalinmu, ka lura cewa abin da aka ce abin da ke ciki shine ba gaskiya ba, ba annabin ne ya faɗi ba. To yanzu don Allah ina so mu ji tsoron Allah tun da lahira za mu. Yanzu don Allah abin da ya zama akwai ƙarya ciki, shi za mu bauta ma Allah mu ta yi lahira da shi?
Gaskiya ne.
Yanzu wannan abin tun da daga rubuta wanda ya rubuta littafin nan shekara 1024 daga haihuwar shi, to ina makoma waɗanda suka yi aiki da wannan hadisi kuma suka mutu suka ta lahira, ba ku zo kuka ce ƙarya ba ne?
Ƙwarai ku.
Sai yanzu ina makomar?
Kuma kayan ibada.
Kayan ibada Allah ne, wa lahira za a. To yanzu bayan Allah da suka bauta ma Allah cikin wannan abu, tunda ga ya rubuce kun bar shi rubuce cikin littafi ana karantawa, to yanzu me ya makoma waɗanda suka bauta ma Allah suka mutu a wannan matsayin? To shawarar shine ina jawo hankalinmu mu yi ƙoƙari mu dawo mu haɗa kai, mu yi taro, a zauna a diba Bukhari da Muslim nan a yi tata, sai a ware. Tun da misali kun yi son sunan Bukhari da Muslim yana da daɗi, ni ma ban ƙi abun ba, amma ni abin da ban yarda da shi ba shine ya zama akwai wata ƙarya wadda ta saba ma Qur'ani, amma kuma irin ƙaunata da annabi in yadda ai ma annabi ƙarya kuma a ta yi lahira a haka.
Gaskiya ne.
Wani abin shine bai yiwa. Amma tunda kai ba yanzu ga ka ɗauko hadisi ƙarar ka ce ƙarya ne wannan hadisin, to shi yasa muke son mu haɗu da mu da ku mu yi wannan aikin, a zo da Bukharin da Muslim, sai a zo da Qur'ani, kowane hadisi sai a diba shi, a diba ayar da ya daidai da ita, shikenan sai a tato shi, sai a maido shi gehe guda. Ana gamawa sai a ware a ce to wannan Bukhari ne sabon alkawari, wannan kuma Muslim ne sabon alkawari, shi kuma wanda ke da ƙarere tsohon alkawari ne, sai a bar shi.
Ƙwarai ku.
Me matsala?
Shi kenan.
Ina so ku kama man mu yi wannan aikin, don ina tabbatar maku in dai zan riƙa ganin ƙarya ciki, to kuma ban gajiya da cewa ƙarya ne. Tunda yanzu kai yanzu ata ta shekarunka a duniya kai 50 da ɗan wani abu, ka yi wuta kenan.
Iyakar shi.
To sai ka kalli littafi gaya wanda na ɗan shekara 1024, amma ka kalla ciki ka ce ƙarya ne. Kuma gaya an yi sanadi, gashi har an rubuta daga sahabbai, gashi gashi aka jingina har zuwa ga manzon Allah, amma kuma ka ce wannan abun akwai ƙarya ciki.
Ƙwarai ku.
Me bambancin abun da kai da wanda na yi?
Duk ɗaya ne.
Shi wa Bukhari shi ma malami ne fa, Muslim shi ma malami ne. Da haka ina roƙon ku mu yi wannan aikin. In ma ba ku yi shi ba, to ni wannan aikin yana gabana, zan zanna in yi shi. Za mu zanna Bukhari da Muslim ɗin nan alramma, za mu tace su. Duk wata ƙazanta a hidda ta, mu yi Bukhari sabon alkawari, mu yi Muslim sabon alkawari, wanda za mu tace duk wata ƙazanta mu maida ta gehe ɗaya.
Gaskiya ne.
Saura sai a ban mu al'umma tun da an saba da shi, a ci gaba da karanta. Duk wanda za mu tato sai mu diba mu ga ayar Qur'ani ita ya gaskata, shikenan sai a tace sai a aje, ba shikenan ba?
Ƙwarai ku.
Sai ku ci gaba da karanta abin ku cikin masallaci, ku zo ku karanta, mu ni ba ruwana da ku. Tunda an diba ciki an gaba inda ya kareta aya.
Kuma bai wuce mujalladi ɗaya.
Eh, ba zai wuce mujalladi ɗaya ba, saboda dama ai ni da Allah ya sa ma gaskiya ita ta yawa cikin Bukhari, wallahi ba zan dame shi haka ba.
Gaskiya.
Ba ma ƙarya ta yawa.
Ta yi yawa.
Bautar Allah kuma haɗe da ƙarya, kai, ya kamata mu maido hankalinmu. Alaramma, mu aje wannan.
Alhaji. Na'am.
Ka san daga cikin abubuwan da ke damuna, alaramma, akwai magana farraka masallatai ɗin nan.
Bai yi ba.
A tadda gari local government da bai wuce a mai tankame mai masallaci guda ɗaya ba, amma an waye gari masallacin sarki an farka an yi masallaci gefe guda, kuma wanda ya buɗe baki duk taron masallacin nan ya ɗauke su mushrikai, wai kai ne zaka zo da Qur'ani sai ya ce ka zo da sabon addini.
Ƙwarai ku.
Da Allah, ka taɓa ganin reni irin wannan? Ko kuma ya ma ce za ka raba kan al'umma? Ya fa raba masallaci.
Shi ya raba.
Ya hawa da gehe guda, ya ce wannan masallacin na mushrikai ne, bai cin yankansu, amma kuma wai kai sai ya ce wai ka zo za ka raba kan al'umma. Kai ka taɓa jin ɗauka kafa irin wannan?
Masallacin ƙofar gidan manya.
Eh, shine masallacin ƙofar gidan. Kuma da wannan abun fa, da wannan farfagandar da kake gani, da ita ce suka yi ta ruɗa 'yan siyasa, suka yi zaton suna da al'umma. Ka san wannan abun da ya faru na Bauchi, na zancen raba masallacin nan da 'yan ɗariƙa a jami'a aka ce za a ware masu masallacinsu. Ka san mutanen su ma suna da lissafi, sun gano wutar gishin su. Da an sake an ware masallaci na ɗariƙa daban, wallahi nan zaka gane ba su da kowa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi ma abin da ya hango kenan, ka gana ware masallacin ɗariƙa, gabaki da al'umma can za su je, dan ba inda za su yi sallah ne, ba yadda suka iya suka tsaya nan.
Haka yake.
Ana ware na ɗariƙa, ina tabbatar maka sai a raba ƙwallo a masallacin saboda rashin mutane, ina tabbatar maka.
Gaskiya ne.
To sun san wannan abun tonon asirin su ne, dan za a riƙa zuwa da kyamara ana ɗauka wurin ba kowa. Yara sai sun riƙa mai dakuwa daga taga saboda ba kowa. To tonon asirin su suka gani, shi yasa suka ce suka ce gaskiyar magana da a raba masallacin nan gara su bar limancin, saboda kasan suna da su ma kalar dubara irin tasu. Saboda ai za ka ga an taru ba kowa cikin masallaci unguwa, yan mutane ne, sahu ɗaya ma bai cika ba, amma aka kai walar dali da sai ka ji sun cika lasifika sun ce amin, ai tsammanin cike wurin yake, sai ka je ka ga ba kowa. Na tabbatar maka suna da dabaru irin nasu. To sun gano da an sake an raba wannan masallacin da sun gama yawo. Ina tabbatar ma, alaramma, alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma wani abun mamaki, hajja na'iza ita ma raddi suke mata.
Na.
Kaga yanzu wannan bawan Allah da ya rasu, shugaban ƙasar Iran.
Ƙwarai kuwa.
To rasuwar da yayi, ba su san wani mugun mugun tonon asiri ne wurin su ba. Ka san inda tonon asirin yake? Ai an zo ana karanta Qur'ani, duk wani wanda zai shiga, duk 'yan ƙasar da suka zo, sai ai ana kira Qur'ani kuma live, ba ƙasar ba.
Ƙwarai kuwa.
To tambaya shine, ai Iran ne ko? Ba kun ce suna da Qur'anin su ba? To ya kai ba mu ji shi ake kira'a ba? Qur'ani ne wannan da kowa ya sani ake karantawa. Ina wancan Qur'anin?
Ƙwarai kuwa.
Da kuna da kunya da ba ku yi raddi kan wannan jana'izar ba, saboda ai ta kunya ta kune, tunda kun ce suna da sabon Qur'ani, amma sai gashi wurin jana'iza ana ta kira'a Qur'ani, kuma Qur'anin da kowa ya sani ne.
Ƙwarai kuwa.
Ku kawo wata aya da aka jawo da babu ita cikin Qur'ani ta sabon Qur'anin Iran. Sharri ne wanda suka saba.
Sharri ne.
Duk aqidar da ba ta su ba sai sun mata sharri. A Iran ne dai gaya aka zo ana karanta Qur'ani, yan Iran kuma kai tsaye ake karanta shi ba ƙasar ba. To ina sabon Qur'ani? Ba mu ji an ja wata aya ba kuwa ba.
Gaskiya ne.
Jana'izar masai da suka yi mata raddi, bari ka ji alaramma. Ai ma mai rai raddi, ai ma gawa raddi. Bismillah.
Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Ku ka taɓa ganin addini ku da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan. Haka tsarin binnewar yake. Kuma babu, da ka kuka yi.
Shayin kwarkwata uban yan sharri. To shine abin da muke tambaya shine, to ina Qur'anin da kuka ce yan Shi'a suna da sabon Qur'ani? Ga ya an yi jana'iza kuma sun zo sun ta kira a Qur'ani, kuma ga masallatan su nan ana sallah kullum suna jawo Qur'ani, ba mu ji sabuwar aya ba.
Gaskiya ne.
Ga Allah raba mu da yan sharri. Mun riga mun gano ku, lokaci ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.